Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Idan ba ku manta ba, a yau kuma muna ɗauke ne da sabon shirin inda za ku ji inda manya-manya tsofin jaruman na Kannywood wanda tauraron su ke ci gaba da haskawa kuma su ne iyayen gida har a yau a masana'antar.
Manya-manyan jaruman Kannywood maza huɗu wanda suka shafe sama da shekaru 20 suna fim kuma ake yi da su har a yanzu. Kannywood masana'anta ce ta shirya fina-finan Hausa mai daɗaɗɗiyar tarihi a yankin arewacin Najeriya. An kafa ta a tsawon shekaru masu yawa da suka gabata tun kuma kafin ta samu sunan da take amsawa a yanzu. Masana'antar fim ɗin tana kuma kunshe ne da manya-manyan jarumai maza, mata da dai sauransu. A wannan rahoto za mu zaƙulo muku wasu manya-manyan jaruman Kannywood maza guda huɗu waɗanda suke harkar fim fiye da shekaru 20 da suka gabata kuma har yau ana damawa da su. Kusan waɗannan jarumai na cikin waɗannan da suka jajirce wajen ganin Kannywood ta kai a matsayin da take kai a yanzu. Daga jerin jaruman Kannywood na ƙasa, duba na farko, Ali Nuhu. An haifi jarumi Ali Nuhu Muhammad, wanda aka fi sani da Sarki Mai Kannywood, a ranar 15 ga watan Maris shekara 1974. Ali Nuhu ya kasance ɗaya ne daga cikin manya-manyan jaruman Kannywood maza da tauraron sau ta fara haskawa tun a 1999. Ya kuma samu karbuwa sosai bayan da rawar ganin da ya taka cikin fim ɗinsa mai suna Sangaya, wanda shine kusan lamba ta ɗaya a zamanin. Ali ya yi fina-finai da yawa, sannan kuma ya sha karɓar lambar yabo a matsayin jarumai na masana'antar. Yana kuma da kamfani mai suna FKD Production. Wani abun mamaki shine a tsawon shekarun nan da ya shafe a masana'antar, tauraronsa bai taɓa yin ƙasa ba, domin har a gobe yana cikin masu faɗa a ji ake kuma yi da su a Kannywood. Na biyu, Sani Danja. An haifi jarumi Sani Musa Abdullahi Danja, wanda aka fi sani da Sani Danja, a ranar 20 ga watan Afrilun 1973. Sani Danja ya shiga masana'antar shirya fina-finan na Kannywood ne da kafar dama a shekarar 1999, inda ya fara fitowa a cikin wani fim mai suna Ɗalibai. Yana ɗaya daga cikin manyan jarumai da ake ji da su a lokacin saboda kasancewarsa gwanin iya rawa. Jarumin yana ɗaya daga cikin jaruman da suka jajirce tare da taka rawar gani wajen ɗaukaka tutar masana'antar. Har gobe damawa da shi cikin masu faɗa aji. Sannan yana da kamfaninsa mai suna 2FH wanda suke ja tare da amininsa Yakubu Muhammad. Na uku, an haifi jarumi Yakubu Muhammad ne a ranar 25 da watan Maris 1973. Ya kuma shiga masana'antar ta Kannywood ne a 1998 a matsayin marubuci a bayan fage. Haka zalika, Yakubu Muhammad mawaƙi ne, sannan bayan wasu shekaru a masana'antar sai ya fara bayyana a matsayin jarumi a fina-finai, inda ya fito a fim ɗinsa na farko mai suna Gabar Cikin Gida tare da amininsa Sani Danja. Tun daga lokacin sai ya fara fitowa a matsayin jarumi a cikin fina-finai, kuma har gobe tauraron na haskakawa a masana'antar Kannywood. Na huɗu, Abubakar Baballe Hayatu. An haifi Abubakar Baballe Hayatu, wanda aka fi sani da Baballe Hayatu, a ranar 11 ga watan Agustan 1975. Baballe Hayatu yana ɗaya daga cikin tsofin jaruman Kannywood masana'antar Kannywood, kuma ya fara fim ne a tun zamanin su Ali Nuhu. Ya fito fina-finai irin su Abin Sirri Ne, Aya Tawakkali da Furuci, Mashi da Mujaddala, Gele da kuma Biki Budiri da sauransu. Har gobe Baballe Hayatu yana fitowa daga cikin fina-finai kuma ana damawa da shi sosai a cikin masana'antar ta Kannywood.
A wani labari da tsohon jarumin masana'antar shirya fina-finai Hausa ta Kannywood, Sani Musa Mai Iska, ya bayyana cewa ya taɓa auren wata baturiya mai suna Sara. Mai Iska ya ce saɓanin yadda ake faɗi cewa haɗuwarsu da ita ne ya sa ya rabu da Fati, ya haɗu da Sara ne a ƙasar ta Ingila bayan da ya ita Fatin ta dawo gida. To alhamdulillah, masha Allah.